Mata a wani ɓangare na Najeriya ba su da damar samun ingantaccen ilimi, zaɓin aiki ko isasshun guraren kiwon lafiya da ungozoma da sauransu.
Akasarin 'yan mata a Najeriya tun suna ƙanana ake hana su samun ilimi, wanda hakan yake hana su dogaro da kansu, yake kuma zama sanadiyar dawamar da su cikin kunci.
Mata kaɗan ake ɗeba a mukaman siyasa, sannan kuma ƙalilan daga cikinsu ne suke tasirin zama a ofisoshin gwamnati.
Cin zarafi da musgunawa mata a cikin gida da kuma ƙasƙantar da mace ya zama ruwan dare a Najeriya.
A ƙasashen da suke da dokoki masu ƙarfi gami da irin wannan cin zarafin, irin haka ba ta faruwa da yawa. Domin cimma hakan, akwai buƙatar samun mata a cikin muhimman ofisoshin da suka dace, su kuma kasance a cikin harkokin mulki dumu-dumu.
Mutum ɗaya ne kaɗai ya tabbata gwarzon mata a matsayin 'yan siyasar Najeriya, wanda daga ƙarshe matan Najeriya suka amshe shi a matsayin zakaransu, wato Yahaya Bello.
Domin shi kaɗai ya tabbatar da cewa mata suna da muhimmanci a jiharsa na Kogi, inda ya ware wasu kujeru ƙwarara a gwamnatinsa domin mata kawai.
Tabbas haka ne, kuma haka zai ci gaba da yi idan ya zama shugaban ƙasa a 2023.
A shekara ta 2023, duk matan Najeriya sun goyi bayan Yahaya Bello ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
Mun yi zaɓinmu, kuma zaɓinmu shine mu marawa Yahaya Adoza Bello a 2023.